Umma da ke falo ta kalle ta daga sama har ƙasa ta ce, "Lafiya?" Nihad ta ce, "Ina Hafsa?" Sai ga Hafsa ta fito daga ɓangaren Momi. Nihad ta nufe ta tana huci ta ce, "Ke mahaukaciyar wace gari ce da za ki rufe min ƙofa bayan kin san na fita?" Hafsa ta ce, "Ayya, ki yi haƙuri, wallahi ban san ba ki shigo ba, na zata kin bi ta gaba kin shigo." Nihad ta mata tsawa ta ce, "A'a, ta hancinki na bi na shigo." Tsaki ta ja ta juya ta bar wajen kamar za ta tashi sama. Umma ta yi ta bi ta da ido. Direct ɗakin Nihal ta tafi. Nihal har ta gama shiryawa tana kallon Nihad ta ce, "Ok, ba za ki raka ni ɗin ba?" Nihad ta ce, "Nihal, idan na fara yi ma wancan direban rashin mutunci ke ce ta farko da ke fara jin haushi. Wallahi duk abin da na masa kar ki ga laifina. Don haka tun wuri ki je ki same shi ki amso min wayata da jakata da ke wajen shi." Nihal da ke kallon ta cikin ɗaurewar kai ta ce, "Me ya kai jakarki da kuma waya wajensa kuma?" Nihal ta ce, "Ta ya zan sani? Ni kawai na ajiye jakata a gate jiya, ko sani ma ban yi ba." Nihal ta katse ta ta ce, "Ta ya za ki ajiye jaka a bakin gate ba ki sani ba?" Nihal ta haɗe rai ta ce, "Wannan kuma ba abin da ya shafe ki ba ne. Kawai abin da na ce miki shi ne ki amsar min kayana a wajensa kar in fara rashin mutunci na. Don wallahi idan bai yi hankali ba sai na gaura mishi mari kuma ba abin da zai faru." Dariya ta ba Nihal sai dai ba ta yi ba ta ce, "Ke yanzu wa ya ce miki jakarki shi ya ɗauki jakarki?" Nihal ta yi saurin cewa, "Aminu ne ya gaya min, kuma kar ki manta wayana na ciki." Nihal ta ce, "Amma ai ba yaƙi ba ne, za ki iya samun shi a hankali ki tambaye shi jakarki, na tabbata zai ba ki." Nihal ta yi wani dariyar rainin hankali ta ce, "Ko? To sannu, shi direban ne zan je in yi masa magana a hankali saboda ina tsoronsa ko? To abin da ba ki sani ba, Aminu ce min ya yi satar jakar ya yi niyyarsa ya yi shiru, bai kuma san Aminun ya gan shi ba. To idan yana sata sai ya fara ta kan kayana kenan a gidan nan? Kai amma mutumin nan ya ƙara bani tsoro." Nihal ta ɗau ƙaramin handbag ɗinta ta ce, "Yamma na yi, zan tafi shopping ni dai." Nihal ta haɗe rai ta ce, "Ok, ba zan raka ki ba kenan." Nihal ta ce, "Oh, na zata kin ce ai ba za ki ba." Nihad ta harare ta ta ce, "Yaushe na ce miki haka?" Nihal ta ce, "To ɗauko hijab ɗinki mu tafi." Nihad ba ta ce komai ba ta juya ta fita. Ita kuma ta bi bayan ta. Babban dalilin da ya sa Nihad za ta shopping ɗin nan kawai don Nihal ta amsar mata jakarta da wayarta a gun Khalil. Nihal na fitowa falo Umma ta ce, "Har kin shirya auta?" Nihal ta ce, "Eh, na shirya." Umma ta ce, "To kar dai ki manta da turare na." Nihal ta ce, "To ba zan manta ba." Umma ta ce, "To ya kika tsaya ga yamma na yi?" Nihal ta ce, "Ina jiran Nihad." Umma ta kalle ta ta ce, "Nihad ita ta ce miki za ta?" Nihal ta ce, "Eh." Umma ta ce, "Ke da za ki yi maza ki je ki yi abin da za ki yi ki dawo, me kuma sai kun yi zuga kamar 'yan matan amare Nihal?" Nihal ta ce, "A'a, na fi son mu je tare." Umma ta yi shiru ba ta kuma cewa komai ba. Nihal ta fito sanye da hijab ita ma tana kallon Nihal ta ce, "Mu je." Nihal ta kalli Umma ta ce, "Sai mun dawo." Umma ta ce, "To Allah ya tsare." Nihal ta ce, "Umma, za a taho miki da wani abu ne?" Umma ta ce, "A'a, babu komai, Allah ya tsare." Fita suka yi daga falon. Nihad ta haɗiye rai ganin Khalil da Aminu. Nihal ta nufe su tana kallon Khalil ta ce, "Idan ba ka yin komai za mu iya tafiya yanzu?" Ya miƙe ya ce, "Ok." Motar ya nufa. Nihal ta bi shi da wani shegen kallon tsana, duk Aminu na lura da ita. Nihal ta buɗe gaba za ta shiga. Nihal ta yi saurin cewa, "Me za ki yi a gaba ke kuma?" Nihal ta ce, "Na fi son zama a nan." Nihal ta ja tsaki ta buɗe back seat ta zauna. Tuni mai gadi ya buɗe gate ɗin suka fita a compound ɗin. Khalil ya ce, "Wani supermarket za mu, Hajiya?" Nihal ta ce, "Ko wanda ya fi kusa." Nihal ta ce, "Kai malam, mu tafi Supimart."
Khalil dai driving ɗinsa kawai yake. Abin da kawai Nihad ta ga ya ɗau hanyar wani store ɗin daban. Ta kankance ido ta ce, "Wai kai kurma ne baka ji ba na ce maka? Baka ji inda na ce kai mu ba ne?" Driving ɗinsa kawai yake kamar bai san da shi take ba. Nihal ta juya ta kalle ta ta ce, "Ai duk ɗaya ne, Nihad." Nihad ta galla mata harara ta ce, "To da ke nake ne ko kuma da shi nake?" Nihal ta ɗauke kai ta ce mata ba ta ce mata komai ba. Sai da suka tsaya a wani traffic, Khalil ya sauke gilas ɗin motar ya amshi face mask hannun wani yaro sannan ya ba shi kuɗin ya kulle gilas ɗin. Nihad ta kwaɓe baki sai kuma ta ja tsaki. Ba dai wanda ya ce mata komai a motar. Parking Khalil ya yi a inda aka tanadar don parking a harabar supermarket ɗin. Ya kashe motar yana kallon Nihal ta ce, "Ba za mu daɗe ba insha Allah." Nihad ta ce, "To da kike cewa haka, wa zai ɗauko kayan idan mun gama siyayya? Ai sauka shi ma zai yi daga motar ya kwaso kaya, ba wai zama zai yi a driver seat ba." Nihal ta kalle ta ta ce, "Amma ai akwai staff a ciki, su ba sai su ɗauko mana ba?" Nihal ta ce, "Wallahi kina da matsala. Me amfanin aikin da yake mana? Kawai ya tuƙa mu ya zauna? Ai gwanda ya dinga ɗiban mana kaya." Nihal ta kalli Khalil ta ce, "Sai mun fito." Ya ce, "To a fito lafiya." Ta buɗe motar za ta sauka ya ce, "Amma bari in sa miki namba ta, idan kin gama sai ki kira ni in ɗau miki kayan." Ta ce, "Akwai masu ɗaukan kaya a ciki, kar ka damu." Ya ce, "To idan da wani abun sai ki kira ni." Ta ce, "To." Wayarta ta miƙa masa ya dialing namba ɗinsa sannan ya miƙa mata. Amsa ta yi ta kira namba. Ƙaramar wayar da ke aljihunsa ya fara ringing ta ce, "Na gode." Daga haka ta buɗe motar ta sauka. Nihad da ke ta kallon ikon Allah ta ja tsaki mai tsayi sannan ta sauka. Ko barin wajen motar ba su yi ba ta ce, "Me na wani exchanging number da direba idan ba ƙasƙantar da kai ba, Nihal? Me yasa ke kin fiya yin haka a rayuwarki ne? Ni ban san me yasa ba wallahi. Gaba ɗaya ke da Momi halinku ɗaya." Nihal ta ƙi tanka mata. Nihad ta ce, "Ba wannan ne damuwata ba. Damuwata shi ne ban ji kin masa maganar jakata da wayana ba." Nihal ta ce, "Zan yi." Suna shiga mall ɗin Nihal ta fara ɗaukan abubuwan da ta zo siya tana zubawa a kwando. Nihad na tura mata. Duk inda suka gifta sai an kalle su don babu wanda ba zai ce su ‘yan biyu ba ne, gaba ɗaya ga su kyawawa. Kawai dai Nihad ta fi Nihal haske da tsayin hanci. Shi ne kawai bambancin nasu. Tsayinsu ɗaya haka kusan girman jikinsu ma ɗaya. Nihad ta fi Nihal wayewa nesa ba kusa ba. Ganin Nihad ba ta ɗau komai ba Nihal ta ce, "Amma kin ce ke ma za ki yi shopping, kin fasa ne?" Nihad ta yatsuna fuska ta ce, "Ba zan yi shopping a nan ba." Nihal ba ta kuma ce mata komai ba har ta gama ɗaukan duk abin da za ta buƙata a makaranta. Sannan ta ɗau wasu Umma turarurrukan da ta ce. Wani tsadadden turare ne da ta san Nihad na so ta ɗaukar mata. Nihad ta amsa ta ce, "Na gode." Daga haka ta saka shi a cikin kwandon. Nihal ta ɗau wayarta ta yi dialing lambar da Khalil ya sa mata. Cikin kulawa ta tambaye shi, can kuma dai kawai ta katse ta fasa kiran saboda Nihad da ke kallonta. Wasu turarurrukan guda biyu ta ɗiba ta sa a ciki sannan ta ce, "Shi kenan, na gama." Nihad ta tura suka nufi counter. Suna tsaye a counter ɗin Nihad ta ce, "Na manta, zan ɗau napkin, sanitary napkin." Daga haka ta juya zuwa inda za ta ɗauka. Khalil ya shigo cikin mall ɗin da face mask yana hango Nihal a counter. Ya nufi wajen yana kallonta ya ce, "Na ga kiranki." Nihal ta ce, "Oh, ban san ya shigo ba." Ya ce, "Okay. Kun gama in ɗau kayan?"
Za ta yi magana kawai wata yarinya kamar Balarabiya ta nufo su, tana kallon Khalil ta ce, "KJ, KJ." Juyawa ya yi da sauri ta waro ido kafin ta ce komai ya ce, "Oh Nadiya, daga ina haka?" Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Gaskiya dai ashe zan iya gane ka ko da ka sa face mask, KJ." Ya kalli Nihal da sauri ya ce, "Yi haƙuri don Allah, minti ɗaya kawai," ya ce, "Mu yi magana a waje, Nadiya." Yana faɗin haka ya bar wajen da sauri. Sai a sannan Nadiya ta kalli Nihal da ke ta kallonta daga sama har ƙasa. Nadiya ta ɗaga mata hannu ta ce, "Hi." Nihal ta yi murmushi ta ɗaga mata hannu ita ma. Juyawa ta yi ta bi bayan Khalil da har ya fita a mall ɗin. Nihal ta bi ta da kallo har gadon baya, ta saki dogon baƙin gashinta. Daga ganinta ka san half caste ce. Sai ga Nihat ta ajiye abin da ta siyo a kan counter tana kallon Nihal, sai kuma ta kalli inda take ta kallo. Amma tuni Nadiya ta fita daga mall ɗin. Nihat ta ce, "Me yake kallo haka?" Nihal ta ɗauke kanta da sauri ta ce, "Ba komai." Ma'aikatan wajen ne suka kwasar musu kayan zuwa mota bayan an biya kuɗin. Khalil na jingine jikin mota ya rungume hannunsa, ganin sun fito ya zaga ya buɗe boot ɗin motar, wanda ya taya su fito da kayan ya shigar cikin boot ɗin. Nihal ta buɗe handbag ɗinta ta ɗau 500 ta bashi ya mata godiya sannan ya wuce. Tuni Nihal ta shiga bayan motar, Nihal ta zauna gaban motar. Ya tada motar suka bar shopping mall ɗin. Tunani iri-iri yake yawo a zuciyar Nihal. Ta kasa yadda da abin da ta gani. Nihal kuma tana kasa kunne ta ji Nihal ta yi ma Khalil maganar wayarta amma shiru. Har ta shirya rashin mutuncin da za ta yi mata. Suna shiga gida don dab suke da isa gidan kawai ta ga Nihal ta kalle shi ta ce, "Ina son zan maka magana don Allah." Bai kalle ta ba, idonsa na kan titi ya ce, "To ina jin ki, Hajiya." Cikin kulawa ta ce, "Jakar Nihad yana wajenka ko?" Ya ɗan shiru kamar ba zai ce komai ba. Nihal dai kallonsa kawai take, sai kuma ya ce, "Eh, yana wajena." Ta ce, "To za ka bani don Allah idan mun isa gida." Ya ce, "To ba damuwa insha Allah." Nihal ta galla masa wani tsinannen harara ta kau da kai. Da ya ce ba zai ba da ba, da ya ce ba zai ba da ba mana ya gani. Suna isa gida ya yi fakin, Nihal ta buɗe motar ta sauka ta tsaya nan parking space. Babu yabo babu fallasa tana jiran jakarta. Nihal ta sauka ya buɗe mata boot ya saukar mata da kayan ƙasa. Zagawa ta yi zuwa gun Nihal ta ce, "Ki tafi ciki ai zan amsar miki." Nihal ta ce, "No, ba zan tafi ba, ina nan ina jira." Khalil da ke jin abin da ta ce ya dai kwashi kayan Nihal gaba ɗaya ya kai mata can bakin ƙofar shiga main building ɗin gidan ya ajiye. Nihal na tsaye har ya dawo yana kallon ta ya ce, "An jima da daddare zan baki jakar idan na shiga can ɓangaren kenan." Nihal ta ce, "Ban gane an jima da daddare ba, kai ko kunyar sata ma baka ji ba a ranka? To tun wuri ka shiga yanzun nan ka fito min da jakata, kar in tara maka mutanen gidan nan. Wallahi rashin mutunci zan maka don ma ka ji in gaya maka." Khalil ya kalle ta ya ce to, daga haka ya tafi wajen mai gadi ya yi zamansa. A fusace Nihal ta kalli Nihal ta ce, "Kina dai gani ko? Wallahi sai na nuna masa wace ce ni yau, kar ya fito min da jakata." Nihal ta ce, "Ba sai da na ce ki shiga ciki zan taho miki da shi ba, to ai ga shi nan kin ji." Nihal ta ce, "Na ji me? Ai jakata ba za ta ƙara minti 5 a hannunsa ba, bari ya gani." Tana faɗin haka ta juya fu ta wuce cikin gida. Ita damuwarta kar ya ba Nihal jakar ta buɗe ta ga kayan Husna da ke ciki. Nihal ta nufi Khalil da ke kusa da mai gadi. Ta miƙa masa leda hannunta ta ce, "Ga shi nan na ɗaukar maka kai ma, amma don Allah ka yi haƙuri ka ba mu jakar yanzu."
Yana kallon leda ya ce, "Na gode sosai Hajiya, Allah ya saka da alkhairi, bari in ɗauko miki jakar." Daga haka ya miƙe ya nufi ɓangaren su, ta bi shi da kallo sannan ta bi bayan shi. Da ya lura tana biye da shi sai ya ɗan dakata. Tana isa kusa da shi ta ce, "Ina son zan maka tambaya." Suna ci gaba da tafiya ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ok, ina sauraron ki." Ta ce, "Ka gaya min waye kai?" Ya ɗan yi jim sai kuma ya yi saurin cewa ban gane abin da yake nufi ba. Ta ce, "Na san ka gane." Ya ce, "Da gaske ban gane ba." Suna isa wajen kafin ta ce komai ya maza ya ce, "Ina zuwa in ɗauko jakar." Daga haka ya shiga ciki ta bi shi da kallo. Ba ɗau lokaci ba ya dawo riƙe da jakar. Nihad ta buɗe zip ɗin da jakar Nihad. A buɗe zip ɗin jakar yake, ya miƙa ma Nihal ta amsa. Babu abin da idonta ya fara cin karo da shi sai kwalbar codeine da kuma ƙwayoyin da ke saman jakar. Lokaci ɗaya ta ruɗe. Bayan ɗaurewar kai ba ta san sanda ta rungume jakar ba, ta juya da sauri za ta bar wajen. Ya ce, "Ga wayarta." Nihal ta juyo da ƙyar amma ta kasa barin sa da ido. Ta dai amshi jakar. Direct ɗakin Nihad ta wuce. Nihad za ta fita daga ɗakin kenan suka kusa cin karo. Nihad ta koma baya. Nihal ta shiga ɗakin ta jefa mata jakar a ƙasa tana girgiza kai cikin takaici. Nihad, meye wannan a cikin jakarki? Nihad ta kalli jakar.